34. Allah ya mana jagora. Sai Allah ya ce a rama.
ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده، وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا. وأوفوا الكيل إذا كلتم وزنوا بالقسطاس المستقيم، ذلك خير وأحسن تأويلا.
Allah ya ce wala taqrabu malal yatim. Allah ya ce kar ku kuskura ku kusanci dukiyar maraya. Yadda Allah ce kar a kusanci zina, Allah ce kar ku kusanci dukiyar maraya illa billati hiya ahsan, ai illa bi tariqati allati hiya ahsan. Allah ce sai ta hanya da ita ce mafi dacewa, kar hannunku, Allah ce kusanci dukiyar maraya. Wasa wasa banda wasa da dukiyar maraya. Hawainiyarka, zaluncinka ya kiyayi dukiyar marayu. Wala taqrabu malal yatim, ma'ana kar ma ka yi attempt, ba wai kar ka ci ba, kar ma ka yi attempt na taɓa dukiyar maraya illa billati hiya ahsan. Allah ce sai ta hanya mafi dacewa. Ita dukiyar maraya, cin dukiyar maraya, wato shi maraya ba fa a ci dukiyarsa ba, ku bar shi da kansa ya bata dukiyarsa ma Allah ba zai bar ku ba. Ba wai ku ku ci ba. Motar fetur ta sukuce ta zo gidanka ta faɗi ta kama da wuta, wallahi ya fi maka sauƙi akan ka ci dukiyar wani maraya na ɗan uwanka da ya mutu ya bar shi. Mun yi darasi sukutum da guda a Suratul An'am, a cikin wasiyoyin Suratul An'am. Wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsanu hatta yabluga ashudda.
إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده.
Allah ya ce wala taqrabu malal yatim, kar ku kusanci dukiyar maraya illa billati hiya ahsanu, har sai ta hanya da ita ce mafi dacewa, hatta yabluga ashuddahu, har ya kosa ya mallaki hankalinsa. Allah ce ku danka mishi dukiyarsa. Ita dukiyar maraya, wadda ya ci dukiyar maraya to ya ci bala'i. Kaga dukiyar maraya, kai dai ai ka san kanka, ka san kanka. To ko uban ku ɗaya da yaro, uban kun ya mutu, kai ka san kanka. In baka yadda da kanka ba, karka yadda a ɗauki kuɗinsa a baka, da ka lalace, ‘ya'yanka da su lalace. In baka yadda da kanka ba, karka yadda ka karɓi kuɗinsa, karka yadda ka karɓa, karka yadda. Wata rana Abu Zarri ya ga Annabi yana raba mukamai, ya tura wannan ya ce ka je ka riƙe waje kaza. Ya ce ya Rasulallah, ala tasta'amiluni? Manzo Allah, ni ba da aban aikin ba, ni ba za a tura ni in riƙe wani gu ba. Ya ce fa daraba Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam bi yadihi ala mankibi. Ya ce Annabi sai ya buga kafaɗa na, ya ce ya Aba Zarri, inni araka da'ifan. Ya ce kana da rauni. Domin shi Abu Zarri kusan yana daga cikin wadda yake da fatawar bai ma halatta ka kwana da kuɗi a jikinka ba. In kai bukatan ka kawai, sauran ka yi sadaka da shi. To wannan aka bashi ana amana, ba rabarwa zai yi ba. Shi yana ganin in dai buƙatar ka ta biya, to yaya za a yi ga bayin Allah kuma ka je kwana da kuɗinka? Yanzu wannan kuɗin wani ya shiga hannunsa, ya ga wani makeke, ba zai ɗauka ya bashi ba? Annabi ya ce wa inni uhibbu laka ma uhibbu li nafsi. Annabi ya ce Abu Zarri, ina so maka duk abin da nake so wa kaina. Turkashi manzon Allah kenan. Ya ce mishi ina so maka duk abin da nake so wa kaina. Sai ya ce mishi la ta'amaranna alathnain. Ya ce har ka mutu kar ka yadda ka shugabanci ko mutum biyu ne. Wala tawallayanna malal yatim, kar ka yadda a baka kuɗin maraya ka kula da shi. Annabi ya ce ina son ka, duk abin da nake so maka ina. Annabi ya ce ina so maka. Ya ce mishi Abu Zarrin, kar ka yadda ko mutum biyu ne aka ce waye shugaba, kar ka yadda a naɗa ka.
Kar ka yadda a ɗauki dukiyar maraya a baka. A wata riwaya ya ce mishi, ya Aba Dharr, innaha amana. Shi mukami da kaga ina rabawa amana ne. Wa innahu yawmal qiyamati kizyun wa nadama. Ranan alkiyama duk wanda ya karɓi mukami zai zama mishi kaskanci, zai zama mishi dan da na sani, in ji Annabi. Ni kun gane point ɗin da kyau? Yana so a bashi mukami ne. Annabi ya ce, wallahi ina son ka, duk abin da nake so maka ina so maka, ba zan baka mukami ba saboda ba za ka iya ba, don amana ne. Duk wadda aka bashi zai yi ɗan da na sani ranar alkiyama. Kana da wa sai ya tsaya takara, kai ka san shi, kai ka san shi, wanka ne, ka san shi, kar ka zaɓe shi. Shi ne ka taimake shi, gata kenan. Annabi ya ce, unsur akaka zaliman aw mazluma, ka taimaki dan uwanka azzalimi ko wadda aka zalunta. Sahabbai suka ce, wadda aka zalunta mun san ya za mu taimake shi, amma ya za mu taimaki azzalimi? Annabi ya ce, ku yi blocking damar da zai yi zalunci. Annabi ya ce kun taimake shi. Taimako ne ko ba taimako ba? Taimako ne. Annabi ya ce ku hana shi damar. Kaga soyayya ta gaskiya Annabi ya nuna ma Abu Zar, soyayya ta gaskiya, domin mukamin zai iya halakar da shi. Annabi ya ce ina son ka. Duk wadda kuke kaunarsa soyayya ta gaskiya, dan takara ne, dan uwanku ne musulmi, ko mutanen anguwa kun san shi, ko mutanen gari kun san shi, wani ko uwarsa da ubansa bai kyautata musu. To soyayya shine ku ƙi ku zaɓe shi, ku kada shi, kun taimake shi. Zai yaba muku a ranar alkiyama in ya ga yadda ake yi da wadda suka ci kujerar. Idan ka san kanka, kar ka yadda ka karɓi dukiyar maraya in ka san ba za ka iya ba. Innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara.
أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا.
Allah ya ce innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman, waɗanda suke cin dukiyar marayu a hali na zalunci, innama adatu hasri, innama ya'kuluna fi butunihim nara. Allah ya ce iyakar abin da suke ci a cikinsu, Allah ya ce wuta. In lemu kaga ya saya yana sha, Allah ya ce wuta ne. Wuta ne ko ba wuta ba ne? Wutan da Allah ya ce din da wasa ne ko da gaske ne? Da gaske ne. Innama ya'kuluna fi butunihim naran, iyakar abin da suke ci a cikunansu, Allah ya ce wuta ne. Wa sayaslawna sa'ira, Allah ya ce kuma da sannu za su shiga wuta mai tsananin ƙuna a ranar alkiyama. Wadda abincinsa wuta zai zauna lafiya a rayuwa? To abu na farko dai, kulawa da dukiyar marayu, Ubangiji shi yayi umarni da shi. Wala tu'tu sufaha'a amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama.
أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا.
Allah ya ce wala tu'tu sufaha'a amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman. Allah ce kar ku ɗauki dukiyar gado ku danka a hannun marayun da ba su mallaki hankalinsu ba, wadda suke da wauta. Wani idan aka bashi, abokansa kawai zai tattara a je a yi ta kashe kuɗin. Wala tu'tu sufaha'a, Allah ce kar ku ba da dukiyar gado wa marayu da suke da wauta, wadda ba su mallaki hankalinsu ba. Amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama, dukiyarku wadda Allah ya sanya ta ta zama kashin bayan rayuwarku. Sai ce warzuquhum fiha, ku dinga musu hidima a ciki. Warzuquhum fiha, ku dinga saya musu abinci ko wata buƙata ta rayuwa.
Ko kuɗin makarantansa. Waksuhum, ku dinga musu tufa da sutura a ciki. Wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Duk lokacin da kuka ga suna son kuɗin su, Allah ce ku gaya musu magana mai daɗi. A ce kwantar da hankalinka, in ka gama karatu insha Allah in mun ga abubuwanka sun daidaita, za mu samar maka da kasuwanci mai kyau wadda za ka ci gaba da gudanar da shi. A gaya mishi magana da za ta kwantar mishi da hankali. Allah ya ce, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wabtalul yatama, ku dinga lura da hankalin marayu. Ma'ana ku dinga gwada hankalinsu, kuna lura sun mallaki hankalinsu ko ba su mallaki hankalinsu ba. Wabtalul yatama, Allah ya ce ku dinga lura da hankalin marayu, hatta idza balagun nikaha, har idan sun balaga sun kai masu yi aure. Fa in anastum minhum rushdan, idan kun tsinkayi natsuwa da sanin ya kamata tattare da su, fadafa'u ilayhim amwalahum, Allah ce ku miƙa musu dukiyarsu. Daga lokacin da mutum ya mallaki hankalinsa, ba ka da dalili da za ka riƙe gadon ƙanwarka tana gidan miji, ita ma ta haifi 'ya'yanta. Ba ka da dalili. Wannan na daga cikin baƙin zaluncin da har yau muka gagara yakansa a tsakaninmu. Uba zai mutu a shekara 30 ba a raba gado ba. Ƙannan suna da buƙata. Wata matar aure ce yanzu, uban ya mutu tun ba ta yi aure ba, yanzu haka 'ya'yanta an koro su daga makaranta, ba su biya kuɗin makaranta ba, ga can gadonta a gidan ubansu, babban wan ya riƙe yana aure a cikin gidan. In ta yi magana a ce za ta raba zumunci. Shi Allah da ya raba gadon zumunci yake so ya raba? Zalunci ne, zalunci ne. Riƙe gadon mutane bayan sun mallaki hankalinsu zalunci ne, zalunci ne. Wani kuma tana kallo ɗansa ma zai je ya gini a cikin gidan. Tana takure, tana matse, ba ta ɗaura zani sai a cikin wahala, ba ta da jari, ga ɗakunanta a cikin gida ubanta ya mutu ya bari, amma an gagara magana a raba, saboda ana ganin duk wanda zai ce a raba zai tada fitina ne. Wannan zalunci ne, ba addini ne ya zo da wannan ba, zalunci ne. Baka da dalilin da zaka riƙe gadon ƙannenka bayan sun mallaki hankalinsu. Kowa yana da bukatarsa, a bashi nashi, a bashi nashi. Abinda Ubangiji ya ce a lura ya mallaki hankalinsa. In ya mallaki hankalinsa, Allah a Ƙur'ani ce fadfa'u ilaihim amwalahum, ku ɗauki dukiyarsu ku basu, ku ɗauki dukiyarsu ku basu. Riƙewan ana riƙe musu ne don a taimake su, saboda in ba su mallaki hankalinsu ba za su lalata dukiyar, za su lalata dukiyar. To inda za ta tashi ta je ta samu babban wansu ta ce tana bukatan gadon nan na gida ko na abu kaza a bata, shi kenan ya daina mata magana. Zalunci ne, zalunci ne. Gadonta, gadonta, Ubangiji a Ƙur'ani ya ce a bata mimma ƙalla minhu aw kathur, ko biro ne, Allah ce ku bata bironta. Duk kankantansa Allah ce a bata kayanta, duk yawansa Allah ce a bata kayanta. To yanzu haka ga sunan gidajen barjak ba za su kirgu ba, sama da shekara 40 an ki a raba gadon. Manyan 'ya'yan su suke moran gidan, ƙannensu suna galantoyi. Wadda ya yi magana kuma ta dawo fitina. To kai kar ka yadda ka yi haka. Daga lokacin da ka lura ƙannenka sun mallaki hankalin, sun san me suke yi, ka kira su, ka ce to lokacin da mahaifinmu ya rasu ga abin da ya bari, ni aka ba ajiyan kuɗinku, gonakinku, gidajenku ko dukiyarku. Yau ina so in dawo muku da kayanku. Fadfa'u ilaihim amwalahum wala ta'kuluha israfan wa bidaran an yakbaru. Allah ya ce kar ku ci musu dukiya don ganin banza da ganin arhatta. Tunda an ce ai kuɗin kaninka ne, an ɗauki kuɗinsa 200,000 ko 500,000 ko miliyan 1 ko miliyan 2 an baka, wataƙil shekaransa 7 ko shekaransa 8 ko shekara 10, me ya san ma duniya take ciki? Kawai ka je ka yi ta aure da kuɗin. Haka ne, Ka je ka yi ta gara rayuwarka, ka je ka canza mota. Wala ta'kuluha israfan, Allah ya ce kar ku ci musu dukiya a cikin barna, wa bidaran an yakbaru, ko kuma ku yi gaugawa ku cinye tun kan su girma. Shi kafin ya yi wayo ma ya ƙare, wadda zai gaya mishi ma ga abin da babansa ya bari yana tsoro don karkaci. Haka zai tashi shi bai da komai. Allah gwani. Yanzu don Allah ba da ƙur'ani al'umma da su gyaru ba? Sai da ƙur'ani. Allah ya ce karkaci dukiyar maraya ta hanyar barna ba da haƙƙi ba, wa bidaran an yakbaru, ko kuma ka yi gaugawa ka yi amfani da ita kafin ya girma. Wa man kana ganiyan falyasta'fif. Allah ce wadda aka bashi dukiyar marayu ya riƙe musu kuma na da wadata, Allah ya ce ya kame hannunsa ya riƙe musu dukiyarsu, ya juya musu dukiyarsu. Allah ya ce kar ya taba, tunda Allah ya mai falala. Wa man kana fakiran, wadda kuma fakiri ne bayi da shi, falya akul bil ma'ruf. Allah ya ce to ya ci da kyautatawa. Ana juyawa an dan samu wani abu, to shikenan ba laifi ya tsakura a yi cefane da shi tunda bayi da hali, kuma shi ne yake ɗaukan nauyin kula da dukiyar da juya ta. Idan dabbobi ne, watakil shi ne mai kora su kiwo, watakil shi ne mai ba su ciyawa, watakil in ba su da lafiya shi zai je ya nemo likita a zo a yi ma dabbobin allura. Yana ɗawainiya ko bai ɗawainiya? Allah ya ce to ya ci. Allah ya ce amma da kyautatawa, kar ya wuce gona da iri. Fa'iza da fa'atun ilaihim amwalahum, Allah ce to lokacin da kuka ga sun mallaki hankalinsu da ku mayar musu da dukiyansu, fa ashidu alaihim. Allah ce ku nemi shaidu ku kafa, a kira liman ko a kira baffa ko a kira wane ne a zo a zauna. Lokacin da ɗan uwana ya rasu, ga abinda ya bari na wasiya in riƙe mishi dukiyan 'ya'yansa, ko ga abinda family suka ban suka ce in riƙe dukiyar wani da wani, abinda aka bani abu kaza ne, gashi nan a rubuce, ga kuma lokaci yayi na lura wani ya san me yake. Yanzu babu wata barazana da muke da ita akan in an bashi dukiyarsa. Wani ma mun lura ya mallaki hankalinsa, yau zan dawo musu da dukiyarsu, na kira ku ku zama shaida. To sai a rubuta, na baka dukiyarka, na karɓi dukiyata, shaidu sun shaida, shikenan Allah zai mata albarka. Ka zama ɗan amana kenan. Wakafa billahi hasiba. Allah ya ce Allah fa ya isa mai lissafi. In ma ka ci, Allah ya ce shi Allah na lissafi abinda aka baka da riban da aka samu da abinda ka ci da abinda ya rage. Allah ya ce ni na isa mai kididdiga. A wani gu Allah ya ce wa atul yatama amwalahum wa la tatabaddalu al-khabitha bit-tayyib.
أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب.
Wa la ta'kulu amwalahum ila amwalikum.
ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا.
Allah ya ce wa atul yatama amwalahum, ku ɗauki dukiyar marayu ku ba su kayansu da zaran kun fahimci sun mallaki hankalinsu. Allah sai ya ce wala tatabaddalu al-khabitha bit-tayyib, kar ku dinga canza mummuna da kyakkyawa, gurɓatacce da kyakkyawa. Wataƙil mahaifinsa ya mutu ya bar mishi wani fili a cikin gari, sai ka sai da filin, sai ka tafi bayan gari ka je ka saya mishi fili. Allah ya ce kar ka yi haka. Wataƙil mahaifinsa ya bar mishi dabbobi, matarka ta haihu, ka ɗauki ƙaton ragonsa ka yanka ka yi suna da shi ko layya, shi kuma ka je ka siyo wani ƙwanjamin ka ajiye mishi. Wala ta tabaddalu kabitha bi tayyibi. Allah ce kar ka ɗauki nashi mai kyau, kai kuma ka ajiye mishi gurɓatacce a gurbinsa. Wannan wa'azin fa ba maraya ake taimako ba, kai ake taimako. Dan in kai hakan zaka ga yadda za ta jike. In kai hakan, wannan ruwan da ka kiran ba leman da zai tsare maka ita. Eh. Wala ta'kulu amwalahum ila amwalikum, haka ne ko? Allah ya ce kar ku ci dukiyarsu haɗe da dukiyarku.
Yana da miliyan 2 da kake riƙe da shi, sai ka haɗa da jarinka, sai ka ci gaba da juyawa, ana samun ƙari, ana samun riba, ana samun riba, amma shi riban ban da shi. Ka yi mirsisi a kai, za ka yi cefanenka, ka yi ɗinkinka, ka yi aurenka, sos ɗin kuma dukiyarsa ne, amma ka ɓadda ƙafa don ka haɗa da naka. Innahu kana huban kabira. Allah ya ce wannan zunubi ne babba, in ji Allah. Zunubi ne babba, in ji Allah. A wani gu ya ce wa yas'alunaka anil yatama qul islahu lahum khair.
ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم.
Wa yas'alunaka anil yatama, Allah ce suna tambayan ka game da marayu, yaya za mu zauna da su, yaya za mu yi mu'amala da su, yaya al'amuran mu da su gudana idan dukiyarsu tana hannunmu. Qul, Allah ya ce ka ce musu islahul lahum khair. Allah ya ce a kyautata mu'amala da su, a riƙe musu dukiya amana, a riƙe su amana, a yi mu'amala da su da mutuntawa da girmamawa. Allah ya ce shine mafi alkhairi gare ku. Wa in tukhalituhum fa ikhwanukum, in kuma kun cakuɗa dukiyarku da tasu domin a fita fatauci, Allah ya ce ai ɗan uwanku ne na addini. Jan kunni ne a ce maka ɗan uwanka ne na addini, domin ka san taɓa dukiyarsa. Inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaikum. Idan kun haɗa dukiyarku da tasu, Allah ce to ai ɗan uwanku ne na addini. Wallahu ya'lamul mufsida min al-muslih. Allah ya san wadda niyansa barna, Allah ya san wadda niyansa gyara. Duk wadda aka bashi dukiyar, Allah ya ce ya Allah ya san manufarsa. Wadda zai kyautata Allah ya sani, wadda zai yi barna Allah ya sani. Wallahu azizun Hakim. Dukiyar maraya dukiya ce da take bukatan kula. Su marayu suna buƙatar kula, suna buƙatar taimako. Yau babu waɗanda suka shiga wani hali na ƙaƙanikayi irin marayu. Wata yarinya tana jami'a ake ba mu labari, tana makaranta, sai mahaifinta ya hatsari sai ya rasu. Sai aka kira ta daga jiharsu, aka ce mata babanta ya rasu. Shikenan sai ta hau tattara kayanta, tana kuka tana tattara kayan. Suka ce mata ta tafi kawai ta bar. Ta ce to wa zai biya mun kuɗin karatu? Ta ce kawai za ta koma, ta san karatu ya ƙare. Aka ce a'a, ta wuce kawai ta tafi gida. Haka ta wuce. Ƙarshe duk dibi-dibin da aka gama, ƙarshe sai da yarinyar nan ta bar makaranta. Dama ai ta sani inda kuɗi ya bari to da masu riƙe su suna da yawa. Ya mutu ya bar miliyoyi, to kowa ma zai zo ya ce a bashi wannan da wannan. Haka ne. Amma ya mutu bai bar komai ba. Wani daga inda ya shigo shigan ta'aziyya in ya fita ɗan uwan mijin ne, matar sai ta shekara bata sake ganin idonsa ba. Haka ne. A'a, wai in kana so ka gane abun gaskiya ne, kai kama kanka hisabi tsakani da Allah, ka tuna wane ne ya mutu wadda ake tare, wadda a wata 2 3 kake zuwa kar ka duba 'ya'yansa. Kai ka tuna tsakaninka da Allah, ka tuna ai akwai abokanka da sun rasu, akwai malamanka da sun rasu, akwai aminanka da sun rasu, akwai yan uwanka da sun rasu. Wani dan uwanka ne tsakani da Allah, na san kai na ka san kanka, ya mutu ya bar yaransa gidan a wata 3 kakan je ka duba su, kai yaushe kake yi? Abinda da ama kenan, ba abinda muke ta yi ba kenan. Mutum ne zaka ga sahu ɗaya kuke sallah sama da shekara 10, zai kwanta ya mutu.
Duk masallacin ba wanda zai iya biya ma 'ya'yansa kuɗin makaranta. Tare da shi ake duk sallolin nan, duk janazar anguwa da shi ake yi, duk wani hidima da ya shafi al'umma tare ake. Yana faɗuwa ya mutu, in kaga an ɗauko labarin 'ya'yansa, to sallah ya zo, za a nemi abin da za a musu kayan sallah. Amma yaran yayi suke karatu? Ohonsu. Yayi suke islamiyya? Ohonsu. Wa yake kula da tarbiyyarsu? Ohonsu. To in dai wannan shi muke yi, waye in ya mutu ba haka da a mishi ba? Babu. Yadda dai kaga ake yin nan, idan sallah ya zo a haɗa kuɗi, mai yadi 5, mai turmin zani ɗaya, haka kai ma da a ma 'ya'yanka. Kar ka ɗauka akwai wani canji. A to kai dan ka mutu sai a canza tsari? Ai tun da ka ƙi yadda a haɗa kai da kai a gyara domin marayu su amfana, kai ma ai da ka mutu. Ikon Allah, haka Allah ya faɗa a Ƙur'ani, masu cin kuɗin marayu, Allah ce kuma da ku mutu. Wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alaihim.
ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا.
Wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alaihim. Allah ya ce waɗanda suke tsoron in sun mutu za su bar zurriya masu rauni. Wataƙila a gidan haya kake, idan ka mutu yaran nan ina da a yi da su? Ƙauye za a zo a ɗebe su a tafi da su? Yayi da su yi rayuwa? Wa zai biya musu kuɗin makaranta? Waye zai tallafa musu a rayuwa? Allah ya ce ka ji tsoron Allah, kai ka yi gaskiya, ka taimaki waɗanda su suka mutu suka bar nasu. Allah ce za a taimaka wa naka. Amma in kana ganin kai ba ma taimakawa da ka yi ba, ɗan uwanka ya mutu, nashi da ya bari ma 'ya'yansa da ka cinye, da ku haɗu da shi ko ba da ku haɗu ba? Da ku haɗu. Wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan kafu alaihim. Allah ce su ji tsoro waɗanda suke fargaban in sun mutu za su bar 'ya'ya masu rauni a bayansu, to su ji tsoron cin dukiyar marayunsu. In sun tashi magana su yi magana mai kyau, in sun tashi riƙe amana su riƙe amana da kyau. Kai ma ai ka sani watakila ba rana ɗaya da ku haɗu da 'ya'yanka duk ku mutu ba, akwai wadda za ka bari. To ka sani yadda in ka mutu ka bar ɗanka, wannan marayan fa, wannan marayan fa, haka shi ma mahaifinsa yana son sa ya tafi ya bashi. Wataƙil tunda aka haifi yaron har ya yi wayo, babansa shi ma shi yake kai shi makaranta ya je ya ɗauko shi. Yanzu kawai rashin baban ne ya rasa wadda zai kai shi, baban ne. Kuma wannan matsalar marayu da muke ciki, wallahi akwai son zuciya, wallahi muna da son zuciya. Duk ka duba gidajenmu, duk gayyan 'ya'yankan nan, duk gayyan 'ya'yankan nan ba su kashe ka ba, maraya ɗaya da zaka ɗauki ɗawainiyarsa ne zai kasara ka. Ba son zuciya ba ne. Duk a tara marayun anguwan gaba ɗaya mu raba su a tsakaninmu, za mu iya ɗaukar nan su ko ba mu ɗauka ba? Za mu ɗauka. Wadda ba shi da ƙarfi yadda ake an ramma, sai a ce to wannan kai abin da muke buƙata ya zauna kawai a gidanka. Sai a ce to dokto, kai za mu dinga karɓan kuɗin islamiyyansa a gunka. Sai mu ce ma Nuru, kai za ka dinga ɗinka mishi inifom ɗin boko. Sai mu ce malam, kai za ka dinga ɗinka mishi inifom ɗin islamiyya. Kai idan kuɗin makarantar boko ya zo za mu nema a gunka. Kowane maraya ɗaya a sa mutum 10 su kula da shi. Zai yi karatu mai kyau ko ba zai ba? Zai. Shi wadda aka bashi marayan kawai mu ce mishi kai abin da muke so kawai ya ci abinci a gidanka. In ba shi da lafiya za mu zo wajen Malam Abubakar, shi zai ba da kuɗin magani. Idan yana bukatan inifom za mu je wajen wane, shi ya yi. Waɗancan marayun za a sake samun wani maraya yana gallafiri a cikin gari? To amma 'ya'yanka bakwai ko takwas duk kana biyan kuɗin makarantansu, kuma duka kana musu ɗinkin sallah, kuma dukkansu kana kai su asibiti a ba su magani. Ɗan wanka ɗaya da za ka riƙe shi ne zai karya ka? To haka ne, Irin waɗannan abubuwa mu duba Allah da girman Allah mu gyara su. Allah ya ce wala taqrabu malal yatimi, kar ku kusanci dukiyar maraya, illa billati hiya ahsan, sai ta hanya mafi dacewa, hatta yabluga ashuddahu, har ya kosa ya mallaki hankalinsa. Wa aufu bil ahdi, ku dinga cika alƙawarra. Mutumin kirki baya saba.